Turƙashi yadda aka tashi kusan baran-baran za a iya cewa a taron ƙungiyar ECOWAS, domin kuwa ƙungiyar ta ECOWAS ta yi fatali da kuma yin korar ko kuma wato sake tabbatar da wannan takunkumi da jamhuriyar Nijar ke fama da shi. An yi hasashen cewa dai taron na ECOWAS ka iya sassauta ma jamhuriyar Nijar kan halin da take ciki na takunkumi da kuma halin da take ciki wato na matsin tattalin arziki. Sai dai kuma a taron da aka gudanar a yau wanda ya samu halartar tsofaffin shugabannin ƙasashen Najeriya da kuma wato ƙasashen Afirka da dama, ciki kuwa har da Jonathan Ebele Goodluck, ma'ana tsohon shugaban na Najeriya a lokacin PDP. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya jagoranci ƙaddamarwa ko kuma fara taron na ƙungiyar ta ECOWAS a yau ɗin nan wanda aka gudanar a babban birnin tarayyar Najeriya wato Abuja. Kuma dukkan wato membobi da kuma shugabannin ƙungiyar ta ECOWAS za a iya cewa sun samu halarta wannan tattaunawa ta musamman. Taron dai wanda aka yi tattaunawa ta zaman kusan awa 2 da wani abu ba tare da wato ƙaƙƙautawa ba. Za a iya cewa dai an yi taron ne kusan wato domin jaddada manufofi da kuma wato abubuwan da suka faru a yau ɗin. An jaddada cewa wannan takunkumi da ƙungiyar take fama ko kuma ta ƙaƙaba ma jamhuriyar Nijar sakamakon kifar da gwamnatin wato Muhammad Bazoum da sojoji suka yi. Za a iya cewa har yanzu dai bata canza zani ba a ƙoƙarin da Nijar ɗin ke na ganin an sassauta ko kuma an cire mata wannan takunkumi. Akwai kiraye-kiraye da dama daga cikin mutane wato Afirka a shugabanni da dama da ke kiran cewa ya kamata a gaggauta cire ma jamhuriyar Nijar ɗin wannan takunkumi, domin kuwa abin yayi yawa kuma yayi tsamari da yawa, wanda ake ganin cewa a kamar yau zaman da aka yi za a iya samun maslaha tsakanin Nijar ɗin. Da farko dai an yi hasashen cewa ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma ita jamhuriyar Nijar ɗin ba za su halarci wannan taro ba. Sai dai kuma za a iya cewa an samu wakilai daga jamhuriyar ta Nijar da suka halarci wannan taro, amma dai taron bai yi musu daɗi ba. Domin kuwa jamhuriyar Nijar ɗin har yanzu tana ƙasan wannan takunkumi na ƙungiyar ECOWAS, kuma ECOWAS ɗin ta ƙi yadda ta cire ma jamhuriyar Nijar ɗin takunkumi. Shugaban sojojin Najeriya wanda za a iya cewa yanzu haka yake halin tsaka mai wuya da kuma yadda ake suka shi wato Christopher Musa, wanda za a iya cewa suka ƙaddamar da wani farmaki kan talakawa kuma musulmi masu maulidi a jihar wato Kaduna. Hakan dai ya ƙara zubar da kimar wato gwamnatin ta, ko kuma a ce ta Tinubu, ko kuma a ce ɓangaren sojojin na Najeriya. Yana ɗaya daga cikin babban abin da ya sa mutuncin sojojin a yanzu haka ya fara raguwa kuma ake ci gaba da cece kuce. Ya sa kuma har ma 'yan majalisu suka yafe albashinsu na wannan wata da muke ciki wato domin dai tallafawa ko kuma sadaukar da shi ga waɗancan al'umma da aka afkamawa. Yanzu haka dai ana kiyasin cewa sama da mutum 180 suka rasa rayukansu a wancan hari. Sai dai shugaban na sojojin Najeriya ya ayyana da kuma yin alkawarin cewa irin wannan kuskure ba zai sake faruwa ba, ya ɗauki alkawari. Domin kuwa an sha samun ire-iren waɗannan matsaloli wato ba yanzu aka fara ba. Batun dai taron na ƙungiyar ECOWAS shine abin da ya fi jan hankulan mutane da kuma yadda aka ƙi cire ma jamhuriyar Nijar takunkumi da ma ƙara tabbatarwa ko kuma jaddada wancan takunkumi akan sojojin na Nijar. Ana yin haka ne watakila don ya zama izina ga sauran ƙasashen Afirka kar ma su kusanci juyin mulki.